Tirƙashi. Baba Ɗan Audu ya kamu da cutar ƙanjamau bayan ya auri wannan sabuwar matar wacce kuka ga ya kamu da soyayyarta. Domin dai idan ba ku manta ba, mun ga irin yadda ya tura wannan ɗan nashi agola domin ya je ya bayyana wa matar irin yadda baban nashi yake santa. Bayan agola ya je wajen matar ne ya zayyana kalaman shi akan irin yadda baban shi ya kamu da soyayyarta. A ƙarshe dai da ta gano cewa Baba Ɗan Audu yana da kuɗi, ta gano abin tatsa, amince mai tai. Shi kuma Baba Ɗan Audu bai san tana da cutar ƙanjamau ba, kwatsam dai ya kamu da soyayya da ita mai ƙarfi, lamarin da har sai da ya kai su da level ɗin aure. A yanzu dai haka Baba Ɗan Audu tuni ya kamu da cutar ƙanjamau. Tuni dai mahaifiyar agolan nan ta daina ma zuwa inda Baba Ɗan Audu yake, ta daina bibiyar shi, ta ce ko me zai yi ya je ya abin da ya ga dama, amma dai ita babu ruwanta da shi. Don haka dai kawai ku biyo ni domin ku ga irin jigwarama da cakwakiyar da take faruwa a cikin shirin fim ɗin Labarina. Amma kafin nan, ina ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. Baba Ɗan Audu bayan ya auri wannan matan ne ya kamu da cutar HIV, ma'ana dai cutar da ake kira da cutar ƙanjamau, lamarin da har sai da ya kai ɗansa agola da wannan ɗayan matar tashi sun daina kusanta shi. Abinci ma sai dai su aje mai su ce ya zo ya ɗauka. Baba Ɗan Audu baki ɗaya ya daina jin daɗin rayuwarsa. A ƙarshe dai biyan maƙudan kuɗaɗe a asibiti domin a yi masa maganinta saboda tashi ta yi ƙarfi sosai. To bayan wannan abu da ya faru duka duka dai, a ƙarshe an samu nasarar ceto Baba Ɗan Audu daga wannan cuta da ta kamu da shi mai suna HIV. To bayan ceto su da aka yi ne daga cutar ƙanjamau, Baba Ɗan Audu ya ce ba zai ƙara kula wata ba, kuma ba zai ƙara yin soyayya da wata ba, ya yi rantsuwar da cewa shi ɗin ya shiryu, sannan kuma ya ce zai ƙyale ma kilishi da je can ta abin da ta ga dama, amma dai a ƙarshe ce Allah ya tsare ɗan Abba Galadima. Sannan idan mun koma a ta daga gefe, a yanzu haka tuni dai gidansu Abba Galadima suka sa wa Sumayya rana da lokacin da za su zo domin karɓar jaririnsu, saboda a yanzu haka tuni dai ta yaye shi ya haura wasu shekaru da suka ƙindaya musu tun a farko. To waɗannan dai su ne irin cakwakiyoyin da suka faru dangane da nan kuma. Idan mun koma a ta daga can ɗayan ɓangaren gidan su Umman su Sumayya, su ma dai suna nan suna kewa tare da alshimi na rabuwa da waɗanda Sumayya za ta yi da shi. Amma kuma a ƙarshe Umman Sumayya tuni dai ta ƙara ma wasiyar ta ƙwarin gwiwar da cewar a yanzu haka tana da miji Presdo, ta ci gaba da addu'a akan Allah ya kawo nasu tare domin su ma su raine shi tare kuma su ji daɗin shi tare nan gaba. To dai wannan kenan. Sannan kuma masu kallon mu da masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon nan namu alamar like, sannan kar ku manta ku yi sharing domin ɗan uwa su amfana. Mu dai a ganin mu idan hakan ya faru da Baba Ɗan Audu, to fa akwai gwarama. Mun dai gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.